A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman ya yi magana akan hadisul ifk, wato ƙazafi da aka yi wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ba wato ya ɗauko tarihi, amma kuma a dunƙule abin da ke nunawa a cikin wannan tarihin shine wato duk kowane mumini Allah sai ya jarabe shi, kamar yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa wato ashaddul mu'minina bala'an al-anbiya'u thumma al-amsal fal amsal. Wato a cikin muminai gabaki ɗaya wanda ibtila'in sa yafi tsanani shine su ne annabawa. Saboda me? Saboda su ne suka fi kowa imani da Allah. Daga su kuma sai wanda suke bin su a ɓangaren imani. Don haka idan ka ga mutum Allah yana yi masa jarabawa bayan jarabawa, kuma sannan yana haƙuri, yana karɓar hukuncin Allah, to ka yarda cewa shi wannan mutumi mumini ne shi. Ubangiji ya nufa haka ne don ya zama kafara gare shi, kuma don ya zama wani abu ne wanda zai tsarkake shi ya ɗaukaka masa daraja. Wannan shine dalilin da ya sa abin da ya samu Nana Aisha ya same ta. Kasancewar Nana Aisha, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son ta a kan matansa gabaki ɗaya. Kai an ma taɓa tambayar shi ma wa ya fi so duk duniyar nan ma gabaki ɗaya, ya ce Nana Aisha. Daga ita fa sai wa? Daga ita sai mahaifinta. To ka mutumin da ya samu wannan matsayi, ya za a yi ka zaton cewa za a ƙyale shi? Ai dole ne 'yan hassada su yi masa hassada, amma kuma hassada ga mai rabo taki, kuma rana idan ta fito tafin hannu baya iya dishe ta, kamar yadda zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana ha maza ana ha mata sai ya yi. Wannan shine abin da ya faru ga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, har ta kai ga ta samu wato fita daga cikin runduna lokacin da suka yi tafiya tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka tafi aka batta ba a san bata nan ba. Sahabi Safwan ya zo ya ganta, ya ɗora ta akan raƙuminsa, ya yi wa raƙumi jagora har suka je suka tarar da wannan runduna. Amma tashin farko Abdullahi ibn Ubay bin Salul sai ya fara cewa ai abin da ya sa Nana Aisha ta zauna a baya saboda ta yi lalata ne tare da wannan sahabi Safwan, wanda shi kuma wannan sahabi liman ya faɗa cewa mutum ne jarumi mai kyan hali kuma sannan mai karamcin gaske, babu yadda za a yi ya shiga cikin wannan al'amari. To wannan shi ne ya haifar da Allah ya saukar da wa'innan ayoyi bayan Nana Aisha ta ga juyin juya hali, ta ga canji a wurin mijinta na rashin kulawa da rashin wato tausasawa, ba ta da lafiya, ta saba idan bata da lafiya yana tausasa mata, yana tausaya mata, amma yanzu ina, ba ta ma samun wani kallo ma na ku zo ku gani a tare da shi, ballantana wata kalma mai luɗufi a cikinta. Har ta zo ta samu labari, tunda wannan zancen tun ana yi da ita ne, ana yaɗawa mutane da yawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kowa ya kawo tasa ya tofa. Ka san labari dai idan mutum ya ba da sentence ɗaya, to ba wanda zai iya mai da shi kamar yadda wannan sentence ɗin yake. Garin caccanjawa da ƙarawa da ragewa har ma sai a canja labarin gabaki ɗaya fuska ma ya zama wani abu na daban. To abin da ya faru kenan game da Nana Aisha, wanda daga ƙarshe iyayenta ba za su iya kare ta ba, ita kanta ba za ta iya kare kanta ba. In ma ta kare kanta, waye zai iya karɓar ta? To babu wanda zai iya yarda da abin da ta faɗa, tun daban da Allah ba wanda ya san menene ya faru. Shi ne Allah ya saukar da wa'innan ayoyi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wato Alƙur'ani mai girma, ya ce innal lazina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah. To ayoyin ma suna da yawa kuma ba za mu iya dai jin su ba, amma almuhim wannan ayoyi suna nan a cikin suratul Nur da suratul Ahzab kamar yadda muka sani. Ubangiji ya tsarkake Nana Aisha cewa duk mutumin da yake wato ƙazafi ga mata katangaggu wanda suke zaune a gidajensu wurin iyayensu, ba san hawa ba san sauka, ko suna wurin mazajensu, amma a zo a jefe su da wani abu na zina ko wani sharri, ba san hawa ba san sauka ba, duk wanda ya musu haka Allah ya la'ance shi a duniya da lahira. Kuma duk wanda ya jagoranci yaɗa irin wannan labari mara kyau, to haƙiƙa wannan shine azabarsa ta kowa yawa, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wanda wannan abun mu gargaɗi kanmu ne a wannan zamani. Da yawa daga cikin mata Akwai ba su san hawa ba su san sauka ba, kawai sai a ringa cewa ai sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Ko a cikin wannan social media yanzu an iya a canja fuskar mutum ma a ce shi ne ya yi, kuma ba shi ba ne. Abubuwa dai ga su nan, mutane a ji tsoron Allah. Saboda yaɗa alfasha a cikin mutane ba ta haifar da komai sai fitina. Allah kuma ya girmama ɗan adam. Allah ya hana ɗan adam yin zina. Don haka haramun ne zina, haramun ne kusanta, haramun ne yaɗa labarin zina ko siffanta shi, don wannan baya haifar da komai sai bala'i. Allah ka yaye mana.